Wajen biyan albashi, kamar yadda ya faɗa, gaskiya ne, amma wasu daga cikin manya-manyan ayyuka duka sun dakata. Ko da batun gina wannan babban madatsar ruwa da ake tunanin za ta ba da wutar lantarki wa ƙasar gabaki ɗaya, wacce ƙasar China take jagoranta, shi ma wannan aiki ya dakata, saboda kusan wannan aiki ya dogara ne kacokan kan tallafin da ƙasashen yamma suke bayarwa.
Amma kamar in ka lura, bayanan kamar suna nuna cewar al'umma a nahiyar Afirka suna ta nuna laruwa da ƙasashen yamma na Turawa. Ana ganin lokaci yayi da ya kamata a ce ƙasashe irin su Jamhuriyar Nijar da Najeriya da sauran sun tsaya da ƙafarsu. Ba ka ganin Nijar ta cancanci yabo da ta zara ido ta fara ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe wurin ganin cewar ta ci gashin kanta, ta fita daga wato hannun Turawa, duk da dai a iya cewa kamar an fita daga hannun Amurka ne ko kuma Faransa, an kuma koma hannun Rasha, kamar an gudu ba tsira ba ne ba?
Eh, abu ne mai kyau, kuma ya kamata a ce ƙasashen Afirka sun fara wannan tunani kamar yadda ka faɗa tuntuni. To amma abu ne ba na gaggawa ba, kuma abu ne ba na ƙasa guda ɗaya ba. Ƙasashe suna buƙatar haɗin kai. Lokacin da za a ƙirƙiri ƙungiyar tarayyar Turai, sai da aka yi ta tattaunawa tsawon shekaru tsakanin ƙasashe kafin a ƙirƙiri ƙungiyar tarayyar Turai. Ba kuma ƙasa guda ɗaya ba ce ta yi tsalle ta ce shikenan ni na fita daga cikin ƙungiyar tarayyar Turai. A'a, sai da ƙasashe suka tattaru, hasali ma aka kai matsayin da ita ƙasar da ake ganin tana ɗaya daga cikin mafi girma, mafi faɗa a ji, wato ƙasar Ingila kenan, da ba ta goyon bayan abin, aka ce to za ki iya warewa. Ka gane, ki je ki ci gashin kanki, wanda a haka ake yanzu ta riga ta fita daga ciki. Amma ba wata ƙasa a farko ko lokacin da ake tattauna da ta yi irin abin da jamhuriyar Nijar ta yi. Kana buƙatar 'yan uwanka, kana buƙatar abokan arziki, kana buƙatar maƙota. Saboda haka dole ne idan wani abu da zai shafe ka, zai shafi 'yan uwanka.
Kamar zai shafi yanki.
Yau zai shafi yanki, kuna buƙatar juna. Kamar shi kuɗi da na saifa da su waɗannan ƙasashe suke kashewa, ake magana cewa suna tunanin su canja. Ka gane? Saifa a halin yanzu, kamar magana da muke cewa, darajar ta tafi darajar naira saboda yadda da naira take karyewa. Ka gane? To amma duk lokacin da wata ƙasa ɗaya kamar ita jamhuriyar Nijar ta ce ni na fita daga saifa, zan yi kuɗi na na kaina, ina tabbatar maka da wuya kuɗin ya kai darajar naira. In ma ya kai to ba zai wuce ba. Saboda haɗaka tana sawa, me ake cewa,
Sarkin yawa ya fi
sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Idan aka kuka haɗa ƙarfin ku guri guda, ka san babu yadda za a yi a iya lanƙwasa ku sai an yi jan ido. To saboda haka amfanin abin da jamhuriyar Nijar ta yi mai kyau ne, mai kyau ne, kuma ta nuna sauran ƙasashen Afirka hanya, amma ya kamata ta yi shi a hankali, sannan ta nemi goyon bayan maƙotanta, ba ta rigima da su ba, kar ta rikici da kuɗin.
Amma ana ganin tana ta rikici ko kuma tana ta jan kafa wurin dawo da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Najeriya.
Eh, wato kamar zafin kan da su sojojin suke nunawa, ka gane, yayi yawa, saboda Najeriya da Nijar ƙasa ɗaya ce tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Alaƙa kamar yadda muka faɗa a baya ta addini da ta ƙabila, ka gane, duka ta haɗa mu guri guda. Saboda haka ya kamata a ce na Nijar ta nemi goyon bayan Najeriya ma a matakin farko akan duk wata abu, duk wata manufa da za ta bullo da ita, saboda Najeriya tana da tasiri, akwai auratayya, mutane ne da suka zama ɗaya. Za ka ga mutane a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, jihar Kano, Kaduna, waɗanda sun riga sun zama 'yan Najeriya kuma asalinsu 'yan Nijar ne. Za ka ga ina ganin kamar 'yan Nijar ɗin da suke Najeriya a halin yanzu ma sun fi 'yan Nijar ɗin da suke Nijar a halin yanzu yawa. Idan za a yi bincike na ɗaya bayan ɗaya.
In za a bi tarihi, za ga akwai wanda za ga da ka bi mahaifin shi, kakan shi, za ga Za ga duk 'yan Nijar ne.
Kaka da kakanni. Babu shakka, babu shakka akwai wayannan suna nan, sai dai ka ce musu miliyoyi waɗanda sun narke.
Wannan yana nuna cewar Wannan yana nuna cewar babu wannan damar zage-zagen nan ko neman cin zarafi da ake samu daga wasu 'yan Nijar. Za ga suna ta zagin 'yan Najeriya, suna nuna aibi, kamar kana ganin ya kamata su sauko daga wannan zafin kan da kamar ake ganin sojojin juyin mulki ne suke tunzura su.
Ai wai garin su nuna wai kishin ƙasa ne, ka gane? Kishin ƙasa yana da kyau, kishin ƙasa kuma ba laifi ba ne, amma ana zarta ana wuce gona da iri wajen.
Kamar za ga yadda 'yan Nijar suke yi kamar ya sha bamban da 'yan Najeriya. Ka duba yadda 'yan Najeriya suka yi ta kiraye-kirayen ECOWAS ta cire wa Nijar takunkumi, ana nuna ana kishin 'yan Nijar, amma su kamar ba su ga wannan ba, da tarika da aka yi ta haɗawa, hatta kafafen yaɗa labarai a nan Najeriya sun ta haɗa tarika suna ta kiraye-kiraye domin a janye wa jamhuriyar Nijar takunkumi. Ana ma yin kamar a iya cewa kira ga shugaba Bola Tinubu da kakkausar murya cewar 'yan Nijar fa 'yan uwanmu ne, dole a cire musu takunkuman da aka ƙaƙaba.
Wato shine wannan abin da ka faɗa shine dalilin da ya sa wasu ma daga cikin arewacin Najeriya suke ganin cewa kamar su mutanen Nijar ba su damu da su ba, su ne suka damu da su. Ka gane?
Kamar 'yan Najeriya sun fi damuwa da 'yan Nijar.
Kamar 'yan Najeriya sun fi damuwa da ba 'yan Najeriya sun fi damuwa da kar wani abu ya samu 'yan Nijar, amma 'yan Najeriya ba su damu ba ko menene ya samu Najeriya. Wasu haka suke gani. Saboda me? Saboda irin yadda Ake treating ɗinsu, ka gane, ko ta hanyar shafukan sada zumunta ko ma akan iyakoki lokacin da suka je tsallakawa.
Ka duba rahotannin da ake samu da irin jami'ai na jamhuriyar Nijar da aka yi juyin mulkin nan suke cizguna wa 'yan Nijar da direbobi 'yan Najeriya 'yan Najeriya da direbobi suna cin zarafinsu ko su sauke ɗan Najeriya in zai shiga Nijar su karɓe mishi, su ci tare shi kuma su hana shigowa.
Ba sani ba sabo. To ka san ko da ko shigowa ita jamhuriyar ne, ka shigo Najeriya ka shigo kenan. Najeriya in ka shigo babu wanda zai bi ka kan titi ya ce kawo wani kuɗi a nan. Ba a yi, ni ban taɓa ganin an yi ba ko ban ji labari an yi ba. Amma saɓanin jamhuriyar Nijar, idan ka je guri kaza sai ka biya kuɗi, in kai kwana kaza takarda kaza ta daina aiki sai ka biya kuɗi. A Najeriya duk ba san irin wannan ba. Najeriya kamar za ka ce free land ne, kowa ya zo ya yawansa kawai ya tafi. Wataƙila wannan ma yana dangantaka da yawan rashin tsaro da muke da shi. Amma abin da nake so in ce maka shine shi wannan abin na wannan kishin ƙasar da ake gani akwai shi in particular ya samo asali ne tun lokacin da Faransa ta kama ƙasar. Wato tarbiyya ce ta Faransa da tarbiyya ta Ingila. Tarbiyya ta Faransa duk abin da ta kama riƙe shi take ƙaƙam. Saboda haka ta nuna musu ƙoƙarinta a wancan lokaci na nuna musu cewa yanzu su sun zama wasu 'yan lelanta, komai nasu daga wajenta, komai daga wajenta yake fitowa. Saboda haka ta riƙe su, wannan ya taɓa musu al'adunsu, ya taɓa musu addininsu, ka gane, ya taɓa musu yadda suke kallon ƙasa da kishin ƙasa. Saɓanin Ingila da ita in Ingila ta riƙe ka za ta sake ka.
Ka je ka ci gashin kanka.
Ka je ka ci kashin kanka, duk abin da za ka yi, in kana da shi kai ka sani, in baka da shi kai ka sani, ka yi wa kanka.
To muna godiya sosai Malam Ismail da ya ba mu gudunmawa daga can ƙasar Amurka. Da fatan za a ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Africa Hausa News. Kuma kada ku sha'afa kuna aiko da saƙonku na ra'ayoyi a +234 9028 319104. Sannan kuma za ku iya shiga kai tsaye cikin group na WhatsApp domin samun ƙarin bayani. To muna godiya da fatan za ku danna mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akai-akai. Sai mun ji daga gare ku.